Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har yanzu muna cikin Suratul Hudu, kuma a cikin wannan sura za mu tashi a yau aya ta 59 daidai cikin Suratul Hudu. Idan al'umma ba su manta ba, azabar Allah dai ta tabbata ga mutanen Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Shine Allah ya musu azaba, kuma bayan Allah ya musu azaba sai ya tseratar da waɗanda suka yi imani da shi Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. To kuma Allah tabaraka wa ta'ala na so ya faɗa mana su waye su mutanen Hudu, yanzu menene su ɗin? Domin duk mutumin da yake doron ƙasa yana tunƙaho da shi ne, to kuma wataran sai a waye gari kuma ba shi ba ne. Domin babu wani abu a duniya, hatta abin kirki, in dai duniyan nan ce sai ta kai shi ƙasa. In dai duniya ce, har mutumin kirki wataran sai an waye gari babu shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, yana da wata taguwa ana kiransa al'adaba'u ko kuma alƙaswa. Akan yi wasan tsere na taguwa ko kuma na dawaki, wanda ita kuma shari'a ta halatta wannan. Kamar a hadisi na Abu Dawud da manzon Allah yake mana bayani cewa la sabaka illa fi hafirin aw khaffin aw nasl. Babu laifi ya zama an yi musabaka da irin waɗannan abubuwa, ko ya kasance na harbi ko ya kasance na guje-gujen dawaki. Shi yasa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana yi, akan kuma raba dawakan iri-iri. Akwai dokin da aka yi masa training na musamman wanda aka yi idmarin su, to su kuma sai a ce ire-iren su za su yi gudu daga guri kaza zuwa guri kaza, duk wanda ya riga to shi ya ci. Waɗanda kuma ba su da irin waɗannan su ma sai a ce za a yi musu daga guri kaza zuwa guri kaza, duk wanda ya kai sai a ce shi ma shi ya ci. To ana irin wannan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wata raƙuma sunansa Kasuwa ko al'adaba. Tun da ake gujin da raƙuma ba a taɓa tsere mata ba. Abin da ya fara zuwa zuciyar mutane, ai taguwar ta manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama, babu wanda ya isa ya tsere mata. Haka tunanin mutane yake, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ya faɗa musu haka ba. Amma abin da suka ɗauka kawai shine ai taguwar ta manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Ana nan sai ga wani baƙauye, ba kuma mutum ba ne ɗan binni, a'a wani baƙauye ne ya zo putuk, sai ya zo shi ma da raƙumarsa, sai aka buga tsere wanda a ciki har da raƙumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato da aka yi wannan gudun ƙarshe sai wani abu ya faru, sai raƙumar baƙauyen sai ta tserewa raƙumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kenan mutane sai mamaki ya kama su, suka rinka cewa ka su bi katil kasuwa. To subhanallah, yau an tserewa kasuwa, taguwar manzon Allah an tsere mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ji zancen su sai ya faɗa musu wani magana, sai ke cewa kamata su gane haƙƙun alallah Allah yartafi a shay'un min ad-dunya illa wada'ahu. Yace wannan haƙƙi ne da yake kan Allah, babu wani abin da zai ɗaukaka a duniya face Allah ya aje shi. To ita ma wannan taguwar ta yayanta, yanzu kuma lokacinta ya ƙare. Wannan taguwa ce mai daraja, taguwar da manzon Allah ke hawanta kuma mallakarsa, taguwa mai cike da daraja da mutunci. Amma ƙarshen ƙarshe ga abin da ya faru. To idan ko mutumin kirki shi mataran sai an wayi gari babu shi, taguwar manzon Allah ta yi tashi, wataran an wayi gari babu ita. To ya kake tunanin kai da ka ɗauko aiki na shaiɗana ka ɗauka kuma Allah zai ƙyale ka? Shi yasa hatta annabawan da muke magana yau babu su. Labari muke yi mu ce Allah ya tseratar da Annabi Nuhu da jama'arsa na farko kenan. Mu ce kuma Allah tabaraka wa ta'ala bayan ya tseratar da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da jama'arsa, Shi kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma ya kuma halaka mutanen Annabi Nuhu. Yau maganar da muke faɗa, ina mutanen Annabi Nuhu da Allah ya tseratar? Su ma sun bar duniya. Ina su mutanen Annabi Nuhu wanda Allah ya halaka? Su ma sun bar duniya. So abin da muke faɗa a yanzu, a duniyar yanzu sai aka wayi gari babu wanda ya rage a cikin waɗannan mutanen da ake magana. Shi yasa da mutumin kirki da mutumin banza, duniya ba gurin zama bace, sai ta ya batta. Kuma duk yanda kake ƙaunarta sai ka batta. Kuma duk irin ɗaukaka da kai a duniya, wata ran sai an wayi gari ba kai bane. Akwai wani mawaƙi ma cikin mawaƙan Hausa, yana wata waƙa, ku yi haƙuri in faɗe ta. Ya ce shi fatsiyarsa da duniya, ya ce tana ɗauka ne tana ne ajiyewa. Ya ce in za ki ɗauke ni duniya, ya ce to ki ajiye mu a sannu sannu. Domin duk yadda ka ɗauki rayuwa duniya ta ɗaga ka, to aje ka za ta yi. Shi yasa malamai masu hikima suke cewa daga lokacin da ka kanka a sama, to ka yi wa kanka shimfiɗar da za ka duro kanta, domin za ka faɗo. Shi yasa kada ka yaudaru da ɗaukakar da ka samu, ka gane za ka faɗo, amma ka sa idanunka a kan abin da za ka je ka fuskanta bayan mutuwarka. To shi kuma shi ne tabbataccen rayuwa. Shi ne Allah ke cewa inna daral akhirata, Allah ce lahiyal hayawan, gidan lahira shi ne rayuwa. Amma wannan gidan duniya Allah ce la'ibin wa lahawun ne, wannan wasanni ne kuma mata'ul gurur ne, dan jin daɗi ne kuma ruɗi gare ta. Da haka wannan ba ita ce rayuwar ba, rayuwar tana can bayan ɗan adam ya mutu. To Allah Tabaraka wa ta'ala zai baki labari akan wa'annan adawa da ake magana. Yanzu Allah ya halaka su, mu da muke jin labarinsu da wanda suke kallon adawan wasu mutane ne masu ƙarfi, ana so ka san yanzu menene matsayin da suka tsinci kansa a ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana wata magana a cikin wata sura, sai ya ce allazina kazzabu shu'aiban ka allam ya gano fiha. Da yake magana kan Annabi Shu'aib sai ke cewa waɗanda suka ƙaryata Annabi Shu'aib kai ka ce ba su taɓa rayuwa a wannan duniyar ba. Yanzu an yi babu labarinsu, babu komai. To kuma balle ita duniyar nan ma ka kalle ta da muke ciki, cikin ƙanƙanin lokaci ba za ka tafi, cikin ƙanƙanin lokaci labarin ka zai ƙare. Wallahi da muke kallon mu a yau, yau in ka faɗi ka mutu za ka yi mamakin ran da labarin ka zai ɓace cikin ƙanƙanin lokaci. Kuma daga inda labarin zai fara ɓacewa, daga iyalanka da 'ya'yanka da kake ta yi wa kokawar sai sun zama wani abu, daga nan ne labarin ka zai fara ɓacewa. Mafiya akasari suna tuna ka ne in wani abu ya faru, sun kasa yi wa kansu, sun tuna ashe kai ne kake samu musu da wannan abu. To sai a ce Allah ji kan baba ko Allah ji kan mama. To amma idan ba a samu waɗannan abubuwan ba, ba mai tuna ka, shikenan ka tafi. Sai mu koma maganar da wani sahabi ke faɗawa waɗanda suke makabarta, ya gansu gashi nan makabarta totar ta tafi an binne mutane. Ya ce to addiyaru sukinat wal amwalu qusimat wan nisa tazawwajna bi ghairikum. Ya ce to gidajen da aka mutu an bari, yanzu wasu ne suke zaune a ciki, tunda ba za a fasa zama a gidan ba. Hatta rigarka da ka mutu ka bari, wani Allah Allah yake a bashi kyautar rigar ya sa, shi yanzu zai fara rayuwa. Kuma la in ya samu rigar ba maki ranar zai tafi zance gurin matar da zai aura, saboda yana kallon yanzu shi kuma adansa ya fito, sai ya sanya malamalin ya buɗe ya tafi. Kai kuma ka mutu. Wata kuma rigar taka kuma a kyamace ta. Wani kuma da an ɗauko aka ce ai rigar nan ta wace matacce ne, sai ce da Allah a ɗauko da ita, shi ba a san wannan rigar. Kai kuma da kana kallon rigar wani abu ne, wani ya ɗauke ta ya manta ma da kai, wani kuma kyamatar rigar yake, saboda yana tsoron kada a wayi gari kai da ka mutu ya sa rigarsa shi ma mutuwarsa ta matso kusa. Da haka yanzu baya yayinka. Wannan ita ce rayuwar. To adawa Duk da sun yi girman kai a doron ƙasa, sun ce wa ya fi su ƙarfi, sun yi kai wani matsayi na rayuwa da suka kai na jiji da kai da kuma ganin sun isa. Allah ya ce bari ka kalli Adawa. Allah ya ce wa tilka adu.
وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد.
Allah ya ce wa tilka adu, wannan da muke baku labari an halaka ɗin su ne fa Adawa. To kamar a ce da kai waɗanda ake baka labarin sun mutu ɗin, an karkashe su ɗin, an rugurguza su, wata iska wanda yake kira sarsarin atiya yanzu ta zo ta kakkarya su, tanzi'un nasa ka annahum a ajazu munkair, ta rugurguza su sun kare. Allah ce su ne fa Adawa. Wannan dai da ake labari Adawa, Allah ke cewa tilka adun, waɗannan su ne Adawan sun tafi. To kuma wannan labarin nan da ake baka, ka ɗauka ana baka labarin Adawa ne, a'a, cewa aka yi ka ba da ƙissa ko ni da kai za mu yi tunani. Shi ne mu ma fa wata ran ba za a zo a ce ka gan mu nan fa, Allah ya sa ganin alheri. Sai a ce wa tilka adu, waɗannan fa su ne Adawa. Ina fatan Bahaushe ya fahimci abin da ake faɗa. Waɗannan fa su ne Adawa. Ƙarfin ya ƙare, matsayin ya ƙare, dukiyar ta ƙare, duk abin da suke tunƙaho da shi ya ƙare. Yanzu abin da kake kallo shine fa asbahu la yura illa masakinahum. Iya abin da kake kallo sai gidajen da suka dan zazzauna da guraren, amma su iska ta tafi da su, ta kakkarya su. Allah ce waɗannan su ne Adawa. To me ya faru gare su? Jahadu bi ayati rabbihim, sun yi jayayya da ayoyin ubangijinsu. Kuma shi aya ta Allah Tabaraka wa ta'ala a bayyane take a ko'ina, ka kalla ka fahimci gaskiya. To amma kuma su sun fito sun yi jayayya da ita, domin Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana wata magana, ya ce sanurihum ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Allah ce wallahi za mu nuna musu ayoyin mu a sararin farfajiyar sammai, wanda space ɗin nan da muke kallo sai mun ga ayoyin Allah a cike take da bayanai akan Ubangiji, wanda za ka gani ka fahimci kai wannan fa abin da ake faɗa mana haka ne. Wani lokacin kawai a gabanka kana kallon dabba tana tafiya tana tafiya, puf, sai mota ta kaɗe ta, sai ka ga tana ta motsi, sai yara su rinka a kawo ka. Abin da baya zuwa tunaninka shine shi ma fa wannan Allah ne halicce shi, yana da mata, yana da 'ya'ya, yana da sha'awa ta rayuwa, amma yanzu Allah ya yanke ta kuma a idanka. Wani lokacin sababi Allah zai ce kai za ka yi abin in baka gane ba, amma in kana da hankali sai ka gane. Shi da kai da kuma za ka kama dabbar ka kama sai ka sa wuƙa ka yanka. Laifin mai taima don ya zama maka aya, Allah ya halatta ka ci, eh, sai kuma ka yanka. Da ka yanka tana da rai, tana da buƙata, tana da abin da take so a duniya. Kai ne ka raba ta da duniyar. Ka san dan me? Dan ka cinye kai ka koshi. Idan aka yi maka haihuwa ma sai ka yi kisan kai domin ka cika sunna. Ba mutum za ka kashe ba, rago za ka yanka. To shi kuma sai ka raba shi da ransa domin ka yi murnar zuwan ɗanka. To kuma duk wannan abubuwan da kake aikata sai ka manta kuma shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala yana saman kowa. To kai kuma yanzu a ɗauke ka a kashe ka shine kake kalla akwai matsala. A shigar da kai wutar jahannama in ka aikata aiki na banza shine abin wahala a wurin Ubangiji. To kai ma ɗan damar da aka baka ga abin da kai. Duk waɗannan abubuwa ayoyi ne da Allah yake nuna mutane fil afaqi, kana kallo, wa fi anfusikum, cikin zuciyarku, ranku, kana kallon abin nan, wallahi sai ya bayyana gare ka cewar gaskiya ne. Allah ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Dan adam ya kalli kansa, shin baka da basira ne? Ka kalli halittarka, ka kalli rayuwarka, shin baka da hankali ne? Zaka tara ciki ciki da ayoyi. Wannan abin da muke faɗa shine musuluncin, shine ka fahimci wannan, shine ka fahimci addini.
Addini ba wai wannan tunƙahon ba ne da kake ta yi da sauransu. A'a, ka fahimci waɗannan rayuwar shine addini. Shine ka fahimci rayuwa, ainihin rayuwa, ka fahimci ma'anoninta. Baka zama kafiri ba da Allah ke cewa ya alamuna zahira min alhayatid duniya. Su abin da suka sani zahirin rayuwar duniya, ba sa haɗa ta da wa'yancan. Shi idan ya ga arziki, arzikin kawai yake kallo. Idan ya hau mota, iya motar yake kallo. Idan ya aure, iya auren yake kallo. Kai kuma daga lokacin da ka samu arziki sai ka fara tunanin akwai fa arziki a lahira, kuma akwai talauci na bala'i a lahira. Shi ne addinin, shi ne kai kuma ka fahimci wannan. To sai ka tara rayuwarka tana da tsafta. To amma idan kuma iya rayuwar duniya kake nema, shi kuma rayuwarka sai ta zama ba ta da tsafta. Idan kuma rayuwarka ta zama tana cike da danas, to zai yi wahala ka mutu ka shiga aljanna. Allah ke cewa waɗannan adawa ne, jahadu bi ayati rabbihim, yanzu sun yi jayayya da ayoyin ubangijinsu. Domin a can Allah Ubangiji ke faɗa mana cikin suratul ahqafi, yake cewa Allah ya ba su komai, ya ba su sam'a, ya ba su abasara, ya ba su af'ida. Fama agna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum iz kanu yajhaduna bi shay'in, iz kanu yajhaduna bi ayatin Allah. Bata amfane su da komai ba, da jin da ganin da hankalin bata amfane su da komai ba. Kun san dalili? Suna jayayya da ayoyin Ubangiji. To kai ma ka sani matsayinka na mutum, wallahi idan aka wayi gari duk ni'imar da kake tunƙaho da ita kuma ya kasance da kai da Allah baka son ku wanye lafiya, to waɗannan ni'imomin ba za su amfana maka da komai ba sai bala'i. Domin shi da Allah ya halarci ɗan adam, duk ni'imar da Allah ya wa ɗan adam akwai fitina a cikinta. Duk abin da kake so ka samu a duniya, to bala'in ka yana iya kasancewa a ciki kuma. Shi ba lahira ba ne, ita lahira duk arzikin da ka samu a lahira arzikin. Amma duniya idan dukiya ne, Allah ya ce fitina ce, Allah ya faɗa maka. Idan mata ce da 'ya'ya, Allah ya ce za su iya zama aduwwun lakum fa hazaruhum. Ɗanka da 'ya'yanka za su iya zama maƙiya gare ka, haka Allah ya faɗa. Idan kuma kana tunƙaho da suna da yawa ne, Allah ya faɗa maka ya ce fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum inna ma yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fil hayatid dunya. Wallahi wani da dukiyarsa da 'ya'yansa da iyalansa kawai azaba ce Allah zai masa da su a rayuwar duniya. To amma kuma ita ɗan adam yake nema, in za ka yi aure har biki kake, kana farin ciki, 'yan uwa suna zuwa ana maka tahni'i, ana cewa kai madallawa ne, alhamdulillah wani, alhamdulillah, kana dariya. Allah ya ga dama sai ya azabtar da kai da matar. Ɗan da za ka haifa al'umma su ta Allah ya raya, sai ya zama maka azaba da bala'i. To wannan ita ce rayuwar mutum. Shi da ɗan adam ya fahimci fa cewar shi fa duk bala'insa tana cikin dukiyarsa, tana cikin ni'imarsa. Kuɗin ya zama maka fitina da bala'i, dukiyar ta zama maka fitina, mulkin ya zama maka Allah ya sauƙi. Mulkin kai ka roƙa, kai kake ta bin ko ina sai ka samu, kuma yanzu sai Allah ya ɗauki mulkin ya baka, sai ya zama maka tashin hankali da bala'i. Wani bawan Allah yake cewa ya nemi mulki ya samu, amma sai da aka waye gari ya shiga, ya je Ka'aba yana ɗawafi, yana roƙon Allah, Allah ya raba shi da mulkin, kuma baya iya bari saboda bala'i da fitina. In ya tuna baya sai ya ga ashe da can ma ta fi kwanciyar hankali gare shi. To amma babu abin da Allah baya yi. Kuma ga mulkin, roƙon Allah yake Allah ya raba shi da mulkin, kuma ba a iya bari. Kuma da za a zo a ce za a cire shi sai inda ƙarfinsa ne ya ƙare. Wannan wani irin bala'i ne. Shi yasa mafiya akasari ɗan adam kai ya fahimci maganar manzon Allah. Shi yasa ake cewa inna kulla tahrisuna alal imara wa satakunu nadamatan yawmal qiyama. Wallahi kwaɗayin mulki kuke yanzu, wata ran sai ya zama muku nadama ranar tashin alƙiyama. To wannan su ne adawa, sun yi jayayya da ayoyin ubangijinsu, wa asau rusulahu, suka saba wa manzanninsa. Duk da adawa sun saba wa manzo guda ɗaya ne, shine Annabi Salihu, shine Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Annabi Hudu shi kaɗai suka saba.
To amma Laraba sukan yi amfani da jam'i amma suna nufin mutum guda ɗaya. Su yi amfani da jam'i amma suna nufin mufradi, kamar irin wannan da aka ce wa asaw rusulahu, sai suka saba wa manzanninsa. Kaga manzo ɗaya suka saba, sai aka ce me? Sun saba wa manzanni. Wasu malamai suka ce a duk wata risala wanda annabin ya zo musu da ita a matsayin saƙo daga Ubangiji, to ta zan kamar wani manzo ne na musamman ya zo musu da wannan saƙon. Da ka in suka ƙaryata saƙon annabin, to ya sai a lissafa saƙon annabin da ya kawo kamar da yawan annaba da suka kawo kowane saƙo guda guda. To sai kasance annabi ne zai faɗa maka magana 1000 duk ka ƙaryata, to kamar ka ƙaryata annabi 1000 ne. Wasu kuma malamai suka ce a'a, su annabawan da ɗan adam yake ta kallo ai duk ɗaya ne. In ka ƙaryata annabi guda ɗaya, ka ƙaryata kowane annabi. Shi yasa shi musulmi sai Allah ya ce mu la nufarriqu baina ahadin min rusuli, mu ba ma bambance ɗaya daga cikin manzannin Allah, ba ma cewa muna son wannan ba ma son wannan. Mu ba Yahudawa ne ba da muka kore Annabi Isa muka kuma kore Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mu ba Kiristoci ba ne waɗanda muka kore manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu mun yi imani da manzan Allah, mun yi imani da kuma dukkanin annabawan Allah tabaraka wa ta'ala. To duk mutumin da yake kallon shi akwai wani annabi ƙwaya ɗaya da ya ga bai imani da shi ba, to ya ƙaryata dukkanin annabawan. To shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa game da Adawa, sai ke cewa sun ƙaryata manzannin Allah kam. Menene ya jawo wannan ƙaryata da suka yi manzannin Allah? Domin wattaba'u amra kulli jabbarin anid, sun bi umarni, sun bi umarni. Wani irin umarni suka bi? Sun bi umarnin duk wani jabbari. Bari muku bayani a nan gurin. Mafiya akasarin al'umma mun ɗauka ra'ayin da muke tunƙaho da shi namu ne. Mafi akasari ba haka bai. Wato idan ka kalli mutanen duniya ga baki ɗayansu bilkulliya, ra'ayin wani mutum ɗaya ne ko wasu jama'a ita ce take mamaye duniya ga baki ɗaya. Ɗan adam a matsayin ta na mutum zai ɗauka kamar wani ra'ayi ne nashi yake bi, amma ra'ayin wasu yake bi. Shi yasa a cikin mutane akwai ra'ayin ma'abota ra'ayi cikin al'umma, su ne suke ɗora mutane akan wasu ra'ayyuka, amma kai za ka ɗauka kamar ra'ayin naka ne. To shi yasa duk annabin Allah idan ya zo, waɗanda suke fara yaƙar annabin Allah su ne mutarafiha, manya-manyan garin, waɗanda yake su ne a sadatu shugabanni, su suke fara yin inkari ga wannan manzan, sai kuma sauran masu bibiya sai su bi su. Shi sa mafiya akasari da a ce manyan za su karɓi gaskiya, to su kuma na ƙasan ba su da abin da ya rage musu sai su biyayya. Shi yasa idan kana babba, to fa ka sani akwai dubannan mutane suna maka biyayya, ko ka sani ko baka sani ba. Ko ka sani ko baka sani ba. Akwai wanda kawai in ka faɗi magana ya yarda da ita, ko da ƙarya kake yi, kai kuma ƙarya tana kanka. Abin da suka gaya Annabi Musa alaihi salatu wasalam lokacin da Fir'auna ya ce a bashi ya kashe Annabi Musa alaihi salatu wasalam, wal yada rabba, ya je ya kira ubangijin nasa, ya ce inni akhafu an yubaddila dinakum, tsoro nake ji kada ya canza muku addinin ku, aw ay yuzhira fil ardil fasad, ko kuma ya kawo barna a doron ƙasa. Wani mutum mumuni a cikin mutanen Fir'auna, yaktumu imanahu, da yake ɓoye imaninsa, sai ya faɗo wata magana, ya ce a taqatuluna rajulan ay yaqula rabbi Allah, yanzu shin kuna so ku kashe mutum dan ya ce Allah shine ubangijinsa? Wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, ai ya zo muku da hujja daga wajen Ubangijinku. Wa iyyaku kadhiban fa alaihi kadhibuhu, in ƙarya muku ƙarya tana kansa. Shi yasa idan kana shugaba kai wa mutane shirgin ƙarya, to ƙaryar da bala'in da al'umma suka fada a ciki za ta dawo kanka. Kuma tunda manzo Allah yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, ka yadda matsayinka kai ma shugaba ne. Akwai al'ummar da maganar ka sun ɗauke ta kamar wahayi, haka al'umma suke. To da Allah ya zo bayani akan Adawa, sai yake gaya mana cewa sun yi jayayya da ayoyin ubangijinsu, sun ƙaryata manzanni, saboda me? Wattaba'u, sun bi amra kulli jabbarin, Sun bi umarni da yanayin tsari da tunani na duk wani jabbari. Waye jabbari? Mai tsaurin kai, mugun mutum, mara kirki. Wasu ka ce in aka ce jabbari akan shugaba, waye jabbari? Suka ce wanda yana iya kisa don fushi kuma zai iya yin ukuba don ya fusata. To sai a kira wani jabbari ne, domin abin da ake buƙata gurin shugaba shine fushinsa bai da alaka da hukuncinsa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada alƙali yayi hukunci wa huwa gadaban, yana mai fushi, kada kai. To amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kasancewarsa na annabi da yafi kowane mutum daraja a duniya, ya ce ni kuma cikin fushi, cikin yadda ba na faɗin magana in ba gaskiya ba. To amma yanzu kamar kai, kada ka faɗi abu cikin fushi, kada ka yi magana cikin fushi, kada kuma ka yi hukunci cikin fushi. Shi yasa idan alƙali ya hukunci cikin fushi, a shari'a ta addini ana warware wannan hukuncin kuma a sake wani, domin an yadda ya fusata. Tunda ko ya fusata, to ba zai bai halarta a ce kuma yau al'umma hukunci ba. To sai suka ce wane ne jabbari? Suka ce jabbari shine wanda yana iya ukuba don fusatarsa kuma zai iya kisa don ya fusata. Suka ce wannan shine jabbari. Wasu suka ce in aka ce da kai aljabbar, allazi yujbirun nas, wanda yake takura mutane su aikata abu akan wani abin da yake nufi, shine wanda yake takura mutane akan abin da shi yuri da yake nufinsa. Suka ce shine jabbari, wanda kawai zai zo ya ce da al'umma dole sai an yi kaza, tana da kyau ba ta da kyau, ce shi dole haka za a yi. Suka ce wannan shi ake kira jabbari. To shi kuma wasu suka ce a'a, suka ce ma'anar jabbari shine almusallit alaihim, wanda ya dora akan mutane ko ya hau kansu ya shugabance su da ƙarfin tsiya, suna so ko ba su so. Suka ce wannan shi ake kira jabbar. Amma dai su gane shi wannan kasancewar mutum ya zama aljabbar, ai sunan Allah ne. Shi kuma sunan Allah bai halatta gare ka kai ka siffanta da shi ba. Shi Allah shi yake iya wannan, ya takura ka dan dole kuma ya ma daidai, ya kashe ka dan ya ga dama ya yi ma daidai, ya raya ka dan ya ga dama ya yi ma daidai. Shi Allah fa'alun lima yuridu ne, duk abin da ya ga dama yayi kuma daidai yayi. Domin shi Allah kana gode masa saboda shi Allah ne. Haka ake gode wa Allah. Shi yasa kake cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Ai ma'anar alhamdu ta zo da al-istighraqiyya. Imam Sa'adi a cikin manzuma sana cewa wal altufidul kullu fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alimi. Idan aka zo aka shigar da al, wannan al ma'arifa ɗin nan ta shiga cikin wani abu, to ta tattaro dukkanin ma'anonin abin ta bayar. Shi yasa idan ka zo ka ce alhamdulillahi, kamar kana cewa duk wani abu na godiya kowane iri ne ga Allah. Shi Allah kana gode masa dan shi Allah ne. Kawai ku gode wa Allah saboda Allah ne. Amma ni kana iya gode min ne ala fi'il jamil. Sai na aikata maka abu mai kyau sai ka ce na gode. Ba na raba ka da abin da kake ci ka ce da ni ka gode, sai dai ka ce Allah ya isa. To amma shi Allah Tabaraka wa ta'ala kana gode wa Allah saboda Allah Allah ne. Kawai sai ka gode masa saboda shi Allah ne. Shi sa muke cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga shi Allah saboda shi din Allah ne. To shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala da muke ta magana a nan gurin shi ne aljabbar din, yayi maka abu bayan da zaka yi. Amma lokacin da mutum ya zama jabbar, to shi kuma ya ɗauki wata siffa wacce bai dace gare shi ba. Shi yasa muna bayani akan ziljabaruti, ai Allah ne za mu faɗa, amma ba mutum ba. Amma fa wannan kuma bai sa kana shugaba ba kaga al'umma sun kasa fahimtar wani abin alheri ka ce za ka bi ra'ayinsa su faɗa cikin bala'i. To shi kuma dole shugaba sai ya duba maslaha ta al'umma sai ya yi. Dan ga hanya ka bari ya bi to ba zai taɓa bi ba. To waɗannan mutanen al'amarin waɗannan mutanen suka bi. Shi ya sa bari ku ji na faɗa muku, ma'abota ra'ayi na al'umma, shugabanni ma'abota ra'ayi kuma suna da matuƙar ne Mahimmanci a rayuwar ɗan adam. Ba a iya zama babu shugabanci. Kan nan in ana bayani akan shugabanci, tun daga cikin gidaje yake. Daga lokacin da ɗan adam ya zama cewa kullum tunaninsa shine wancan, a'a, daga cikin gidaje shugabancin yake. ‘Ya'yanka yanzu su a wurinka kai ne kowa. Yanzu idan ka haifi yaro ɗan ƙarami ɗan shekara 5, wallahi idan rigar ka tafi kowace riga ƙazanta a duniya, to kuma sai ga wani mai ƙatuwar mota wanda ba a taɓa ganin irin wannan motar a duniya ba, da wani irin kaya, idan yaron ya zo ya ga ku biyu ɗin, wa yake alfahari da shi? Da baban. Gurin baban ya taho, bai ma damu da wancan ba, gurin baban ya taho. Kai har wani yaron inda wancan zai riƙe shi zai fashe da kuka. To amma da kayan da tsimman naka, yaron zai taho gurinka, ka rungume shi kuma ya rungume ka. To kuma a zo a ce wannan kuma ka ci amanarsa, ka ki ɗaura shi akan daidai, ka ƙi tarbiyyantar da shi ta inda zai amfani kansa ya amfani al'umma, kuma sai ka ci amanarsa. Me cin amanarsa? Shine ɗabi'ar ka ɗabi'ar yaron. Malamai suna cewa idan ka zo, malaman tarbiyya suka ce idan ka zo gari kana so ka gane ɗabi'un mutanen garin na hakika, kar ka je ka samu mutanen garin ka faɗa a cikinsu. Suka ce ka je inda yara suke wasa. In akwai inda yara ƙanana 'yan shekara 5, 6, 7, 8 suke taruwa suke wasa, na san da ana yi, yanzu dai Allah al'amarin kuma ya canza gaskiya. Za ka zo ka tarar yara sun taru suna wasa ko a cikin ƙauyuka, ka je ka ƙurawa yaran nan idanu da kuma kunnuwanka kana cin sauraron su. Duk ɗabi'ar da suka bayyanar a gurin shine ɗabi'ar mutanen garin. Saboda shi yaro abin da ake yi a gidansa shi fa daidai ne, shi kawai daidai ne. Duk kuma ɗabi'a ta mahaifinsa, shi fa shi ɗabi'a su mahaifinsa ɗabi'a daidai shi. To sai ka gane haka kuma al'umma za su taso tun yana bin mahaifinsa har ya dawo shi ma ya ga yana da hankali, ya gina akan abin da mahaifinsa ya gina. Kan nan kuma baya iya rayuwa sai yana kallon wani wanda ya isa ya faɗa masa. To kuma sai ya riƙa kallon rayuwar wasu al'ummu har a zo kan yana kallon duk abin da wani ya faɗa fa daidai ne, sai ya rinƙa bi. Kai kuma sai kai taka tsantsan, domin mutane suna nan suna kallon ka, duk abin da kai suna kallon daidai kai. Shi yasa nake cewa man sanna fil islami sanatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'an, wa man sanna fil islami sanatan sayyi'a falahu wizruha wizru man amila biha min ghairi an yanqusa min awzarihim shay'an. Ka gane wanda ya sunnanta wata sunna kyakkyawa a musulunci yana da ladan sunnar da kuma ladan wanda ya aiki da ita. Wanda kuma ya sunnanta abu mummuna yana da alhakin wannan mummunan da kuma alhakin wanda ya aiki da ita, ba tare da kowa an toye masa alhakinsa ko kuma ladansa ba. Shi sa duk aikin da kai a duniya wani kuma na kallon aikin a matsayin aikin kirki kuma zai aikata shi. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wa utbi'u fi hadhihi dunya la'ana.
وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عادا كفروا ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود.
Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wa utbi'u fi hadhihi dunya la'ana, sai aka bibiyi adawan a wannan duniya da tsinuwa. Menene tsinuwa? Shine a nisantar da kai gabarin rahamar Allah. Abin da ya sa ni da kai muke zaune lafiya saboda rahama ce ta Ubangiji. Wannan rahama ita ce wata alfarma ce wanda Allah yake mana a doron ƙasa. Wannan shi yasa ni da ke muke zaune lafiya. Idan muka rasa wannan rahamar kuma shi kenan mun ƙare. To su adawa babu irin ni'imar da ba a yi musu ba, har da ta ƙarfi, ta ilimi, ta dukiya, Allah ya ba su komai. Suka zama wasu irin al'umma daban. Suka kafirta da annabinsu, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya tsine musu albarka. To tun da ko an ɗauke musu rahama, me ya rage? Sai halaka kuma. Domin ni da kai muna raye ne saboda wannan rahamar, da ana ɗauke mana ita kuma Allah halaka mu zai. To shi yasa Allah ke cewa utbi'u, sai aka bibiye su fi hadhihi duniya, a wannan duniya sai aka bi su da la'ana da tsinuwa. Shaidan Allah tabaraka wa ta'ala ya tsine mar, shi yasa babu shi babu rahamar Allah har abada.
Allah da yake bayani akan shi yake cewa iya da una min dunillahi illa inasa wa iya da una illa shaytanan murida. Allah ce la'anahullah. Babu wanda suke bi sai mata, su suke bautawa. Me yawan matan da ake nufi shine suna cewa mala'iku 'ya'yan matan Allah ne. Wannan kuma shiriri ta ce daga wurin kafiran Makka. Kuma babu kowa suke bauta ba sai shaidani muridi. Allah ce la'anahullahu, Allah ya tsine masa albarka. To Allah ke cewa su Adawa sai aka tsine masa a rayuwar duniya. Ka daina kallon an tsinewa Adawa, ba shi za ka riƙa kallo ba. A'a, me suka aikata aka tsine musu? Kuma ka gane wannan abin da suka aikata aka tsine musu, kai ma in ka aikata za a iya tsine maka. Sai dai da ku irin wannan rahama ta Allah dai a ƙyale ka, ko kuma a baka dama ko za ku koma ka zan mutum. To a nan Allah Maɗaukakin sarki sai yake gaya mana ƙarar, yake cewa wa utbi'u, aka bibiye su, fi hadhihi duniya, a wannan duniya, la'anatan, da tsinuwa, wa yawmal qiyama, haka ma ranar tashin alƙiyama. Kamar ma'ana wa yawmal qiyamati su ma alaihim la'natullahi, akwai tsinuwar Allah a kansu. To duk kuma mutumin da ya je kiyama aka yi tashin kiyama, don tashin kiyama shine lokacin da za a yi busa ta biyu kowa ya miƙe. Tashin duniya lokacin da za a yi busar farko. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Suratul Zumar, wasiqal ladina taqaw rabbahum, wannan sura zuwa can ƙarshe. Amma kafin ta Allah ke cewa wa nufikha fi suri fasa'iqa man fis samawati man fil ardi illa man sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha. Allah ke cewa za a yi busa a cikin wata sura. Idan aka yi busa can aka ce wa idza nuqira fil naqur, in aka yi busa cikin ƙaho, to ana wannan busa duk mutumin da yake doron ƙasa zai faɗi ya mutu. Haka kuma duk mutumin da yake sama zai faɗi ya mutu, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya so. Waye zai so? Allah ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zil jalali wal ikram. Wanda zai ragu shine fuskar ubangijin ka shi kadai, amma kowa zai mutu. Summa nufika fihi ukhra, sai a ƙara wata busar ta biyu, fa idahum qiyamun yanzurun, sai kaga mutane sun miƙe suna ta zazzara idanu. To wannan ranar da mutane za su miƙe, ranar da Allah zai ce yawmahum barizun la yakhfa ala Allahi minhum shay, ranar da kowa zai fito a yi mubaraza ana kallo, ba abin da zai ƙara ɓuya ga barin Allah Tabaraka wa ta'ala a ranar nan, komai a bayyane yake. Ranar da Allah ke cewa tara kulla ummatin jasiya, zaka ga kowace al'umma ta gurfana a ƙasa. To wannan ranar Allah ce ya tsine a Yahud, ya tsine a Adawa a ciki, ba su ba rahamar Allah a wannan ranar. Yawmat tagabun, ranar kamun gaɗin, ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana rana ce mai girma, Allah ya faɗa mana. To wannan ranar Allah ya ce ya tsine masa albarka. Wallahi a ranar abu ɗaya kake nema, rahamar Allah kawai. Domin lokacin ayyukan ka ma sun ɓace, ba ta maganar aikin kanka ba. Shi yasa al'umma za su yo cuncurun su zo gurin manzon Allah. Gabanin zuwa gurin sai sun je gurin Annabi Adamu, muna cikin tashin hankali da fitina, ka roƙa mana Allah. Ya ce shi ma ya nashi laifin, shi da ya fito da ku daga wutar, daga aljanna na kawo ku duniya, ku tafi gurin wani. Haka za a dinka zuwa gurin annabawa saboda tashin hankali kafin a zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi manzon Allah ya karɓe mu, a nan za a yi shafa'atul kubra. Manzon Allah ya karɓe mu, ya ce zan roƙi Allah da wasu kalmomi a ranar za a kinsa min, yanzu ma bai san su ba. Ya ce kan nan a ba da ceton al'umma. To wannan ranar a ce kai kuma an tsine ma. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa ya tsine wa wa'annan mutanen a ranar. Ala, ku ji, in baka sani baka ƙara sani, inna adan kafaru rabbahum, Adawa sun kafirce da ubangijinsu, ba sun kafirta ubangijinsu ba. Bi ma'ana akwai lafazin da aka ɓoye ba a ambace ta a ciki ba, aka yi hazafanta, ita ce ba'un. Shine misali inna adan kafaru bi rabbihim, kamar sun kafirce da ubangijinsu. Sai laka ce ala inna adam, ku gane su Adawa kafaru rabbahum, sun kafircewa ubangijinsu, shi ya ja musu wannan bala'in da suka samu kansu a ciki. To in aka ce da ku kafirci, kun san me kafirci? Butulci ne ba, shikenan.
Kun san me musulunci? Godiya shine musulunci, shikenan. Babu abin da Allah ya buƙata gurin ɗan adam shine na yi ma ni'ima ka gode mun, shine ɗan adam ta gagare shi. Kawai na ma ni'ima, ni na baka ido, ni na baka hanci, ni na baka komai, ni na baka abinci, ni na maka komai, ka ce ka gode. Ɗan adam ya kasa. To haka in muna bayani akan addini, shi kuma addini shine shukurin ni'ima, ka gode wa wannan ni'imar, sai ka ce la ilaha illallah, sai ka yi wa Allah biyayya. Shi kuma kafirci shine kai wa Allah butulci kan ni'imar da Allah ya ma. Adawa sun yi haka, sun kafirci wa ni'imar da Allah tabaraka wa ta'ala ya musu. Akan wannan ne Allah yake cewa ala bu'dan li adam. To dan a ƙara maimaita maganar baya, a can Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana da cewa su fa'adawa an tsine musu albarka. Sai aka ƙara gaya maka nisantar su gabarin wannan rahama. Kenan babu su babu ita, azaba ce ba rana ɗauke ta, babu ita, ba ta da fatara. Allah ya ce la yufattaru anhumul azab, ba wata ranar da za a ce a kowanne fatarar azaba babu, in an fara an fara kenan. Ba magana wai da Allah bari dan huta, babu. Mala'ika ba magana ya huta, bai ma san mai hutu ba, shi bai sani ba, kuma bai san wannan, bai san ya tosaya maka ba, saboda dukan da mala'ika yake ma shi ibada ce a wurinsa. Kuma la ya asuna Allah ma amaruhu, ka faɗa min yaushe zai barka. Kuma haka mutum zai dawwama khalidina fiha, wallahi har waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala zai cire daga wutar jahannama a dawo da su duniya, saboda abin da yake zuciyarsu na daidai ƙwayar zarra da imani, kamar inda ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana hakan za ta faru. Amma fa ka gane za ka iya shekara biliyan 100 a wutar jahannama kafin a fito da kai. Irin shekara ta Ubangiji, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Rana a wurin Ubangiji shekara 1000 ne a kidayarka. Ko kuma wannan ranar tashin kiyama al'umma ne za su taru fi yawmin kana miqdaruhu 50 alfasana, wanda gwargwadon wannan ranar kamar shekara 50,000 ce, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shine Allah madaukakin sarki yake ce da mu a nan gurin, ala ku saurara, bu'udan li'adin, adawa sun nisa gabarin rahamar Allah. Su waye adawa? Domin a ƙara tabbatar da su waye, sai Allah ke cewa qaumi Hud, jama'ar mutanen Hudu. Su ɗin da Allah ya tsine musu, babu su babu rahamar Allah. Allah Ubangiji ya sa mu gane. A nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe, za mu tashi akan labarin Samudawa. Su kuma Samudawa ammomi ne na adawa, kenan kusan gaba ɗaya suka taho a rayuwarsu. Su kuma za mu yi labarinsu insha Allah tabaraka wa ta'ala, da abin da ya faru da annabi su, Annabi Salihu alaihi salatu wassalam. In akwai tambayoyi sai a yi insha Allah.
Assalamu alaikum. Malam, tambaya ta anan ita ce, wane ne kafiri?
Wane ne me?
Kafiri, kuma wane ne miskini?
Wane ne kafiri, wane ne miskini? To ai kafiri na yi bayanin kafiri yanzu yanzu nan ciki, ba maki ka rubuta kafin bayani na ya zo. Ina jin na faɗa mutane wane ne kafiri. Kafiri shine wanda ya kafirce wa rahamar Allah. Kawai shi kenan, wanda ya butulci. Allah ya masa ni'ima sai ya butulci. To wannan shi muke kira kafiri kawai. Da haka waye mumuni? Shi kuma mumuni shine mutumin da bai kafirce wannan ni'ima bai gode mata. Miskini kuma da kake tambaya, in aka ce da kai miskini, miskini ba kafiri bane ba. Za a iya samun cikin kafire, za a iya samun cikin musulmai. Shi miskini mutumin da yake da wani abu na rayuwa amma abin bai ishe shi ba. Da haka miskini zai zama yana aiki. Ka san muna da fakiri, muna kuma da miskini, muna kuma da gani, mawadaci kenan. To shi fakiri wanda bai da komai, shi yasa na faɗa muku shine Bahaushe ke kira suna matsiyaci. Bai da komai, hatta riga ma babu wala Allah. To shi muke kira fakiri. To shi kuma miskini yana rayuwa amma yana buƙatar agaji a rayuwarsa in yana so ya samu daidaito.
Shi ne za ka zo ka tarar miskinin yana aiki, yana komai. Yanzu a ce mutum na aiki a Abuja, yana zaune a Abuja, ko ma ina yake zaune yana aiki a Abuja, a ce albashinsa 60,000, ai ba sai an faɗa muku miskini ba ne. Kun gane? Eh, kun san miskini ne, ba yanda za a yi ma, ta ina ma zai fara, kun sani. To wannan shi muke kira miskini. Shi yana aiki, ba maki ma ma'aikacin gwamnati ne. Za ka da ka ga ma'aikacin gwamnati dan ya sa rigarsa, ya sa necktie, ya sauransu, ka ce ba miskini ba ne. A'a, ka tambaye ina yake aiki. In dai babu dan wasu abubuwa da suke shigowa, to ka san miskini. Musamman idan ka ji albashinsa, a ministry yake wallahi. Yanzu an ɗauko shi ne, fresh graduate ne, albashinsa 67,000, amma kuma ana ɗeba wasu abubuwa na tax da sauransu, aka ɗaɗɗebe da sauransu, sai a ban masa 38,000. A haka yake rayuwa. To kaga irin wannan zakka ana bashi, ana ba ma'aikacin gwamnati zakka, ana bashi zakka don miskini. Ina fata ganiyu kuma mawadaci. Waye mawadaci a shari'a? Shine wanda ya mallaki abin da zai iya ba da zakka, kuma shine mawadaci. Wannan sai a ce alganiyu. Shi kuma baya halatta ɗauki zakka a bashi, saboda menene? Abin da ya mallaka zai iya ba da zakka shi ma. Allah ya sa mu gane.
Sai wannan yake cewa, malam, assalamu alaikum.
Sai ka ɗaga muryar ka fa, kamar ni ma bana jin ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am?
Malam, tambaya ta a nan shine, menene da Allah kai mana bayani akan family plan da mutane ke yi, yana da kyau?
Akan me?
Family plan.
Family planning. Family planning, ban san me kuke kira family planning ba a nan, amma dai me family planning? Family planning ai tsara family ɗinka ne, ka tsara iyalanka. Haka ne? Na ɗauka shi ne family planning. Ban sani ba ko family limitation kake magana?
San yana nufin rashin haihuwa, dakatar da haihuwa.
Eh, a ba da gaba ta haihuwa shi ne family planning? Wannan ai ya halatta. Me kuke so a yi?
Shi wannan mai tambaya.
Wani yake so ya faɗa?
Tazaran da
Na ba da gap na haihuwa?
Wannan planning da ba, amma in ka ji an yi maganar family planning yanzu, in mutum ya yi tambaya ya mutu, ban sani ba, kila ko mutum zai iya ƙara bayani mai yiwuwa yana nufin ya hana kanshi haihuwa, hana matan shi haihuwa.
Okay.
Saboda don wani abu, ko don rashin lafiya ko don wani tsoron wani abu ko don rashin ko talauci.
Eh. To ni abin da nake kallo shine kawai, wato in ka yarda kai matsiyaci ne, ka gamsu kai matsiyaci ne, to shi kenan ka haifi guda biyu, ka ce shi ne abin da za ka iya ɗauka nauyi. Shi kenan ka yarda yanzu kai matsiyaci ne. Domin lokacin da mutum zai zo ya same ka ce da kai ya akaramin kallahu, ya kamata a ce ka haifi 'ya'ya guda biyu, kenan kana so ka ce ni a rayuwata iya abin da zan iya mallaka kenan, ko kuɗin da zan ci da 'ya'ya guda nawa? Biyu. Ai zagi na kai. Ni a wuri na cin mutunci na kai. Yanzu ka dube ni ka ce in haifi 'ya'ya biyu. Ni ban san ko an gane me nake tsakani da Allah. Ni a nawa tunanin zagi na kai. Amma dai a ba da tazara ta me? Ta haihuwa don mace ta samu me? Lafiya da kuma ƙarfi, wannan ya halatta a shari'a. Ya zama ta haihu yau, maybe in aka fahimci wanda kuma duk wata za ta haihu kuma za a samu matsala ta jini. To a rinka dan samu, ana dan samu dan tazara, ta haihu yau sai bayan shekara 2 3 ta kuma haihuwa. Wannan yayi. In an haifi wannan, in ka ta haihuwar nata ci gaba da me? Haihuwa. In ita ma an ga za ta shiga menopause, sai a kuma ɗauko wata a ƙara, sai a haifo 'ya'yan, sai kuma a roƙi Allah, sai kuma a fita a nema, sai kuma a tabbatar an ba yaran tarbiyya na me? Na shari'a. Ba kuma yadda mutanenmu suke ba, sai mutum ya haifi 'ya'yan bai damu ba. Akwai mutumin da aka bani labari, wai shi yana ci da 'ya'yansa ne zuwa shekara 5 kawai, daga nan uwar ta sayan da ta yi da su, amma 'ya'yansa sun kai 30 da. To yanzu kaga yanzu wannan tsakani da Allah akwai zalunci a rayuwar. Wai ka ce wai ɗanka za ka ci da shi shekara 5 ne kawai, daga ya kai shekara 5 yanzu is on his own, ko ya fita ya nema ko mahaifiyarsa ci da shi. To kaga wannan akwai zalunci. Kai dai matsayinka na uba ka gane wajibi ne ka ba ɗanka karatu na addini, ka ba shi karatun boko na sana'a a wannan rayuwar, kuma wajibinka ne ka kula da tarbiyyar yaronka. Daga ina yake, daga ina ya dawo, da su wa yake mu'amala, me yake yi, me tunanin yaronka ya kamata ka sani, me capacity ɗinsa ne ya aikata zunubi ya kamata ka sani, waye abokinsa ya kamata ka sani. Domin da da muka taso ba mu damu da waye abokin yaro ba, domin kowa ma a kowane gida akwai nagarta.
Amma da duk mutumin da ka gan shi da aboki da ɗanka, sai ka tambaya. In ƴarka ne, sai ka gane wanda ya shigo gidan, sai ka san wane ne. Gaba gaba kana kiran ɗanka. In ka je ka kira shi, ka kira mahaifiyarsa. In aka yi azahar kana waje, ka kira su kafin azahar: to ina wane da wane suke? Suna gida. A gaya musu su yi alwala je masallaci. Ke ma kin yi alwala ki, wato ayi alwala ta masallaci. In an gama, a zauna a yi lazimi, a yi istighfari da dare, a tashi. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, la nas'aluka mi rizqa, nahnu narzuquk. Ka tabbatar sun yi sallah da ibada. Allah ya ce wallahi ba zai tambaye ka arziki ba, Allah zai azurta ka. To da haka a takaita maka iyalanka, domin yawanci yanzu abin da yake faruwa kenan. Yanzu har a da wani yayi ma da ake yi, sai a ci wai kafin ka haihu da kai da matar za ku tattauna 'ya'ya nawa za ku samu a matsayinku na matsiyata. Ba za ku yi haka ba ai. Su zo, ku dai ku tsaya ga tarbiyyarsu, ku tsaya kyam ku tarbiyyance su. Ina fata an fahimta, wannan kuma wajibi ne. Amma ka gane ka zubo 'ya'ya ba tarbiyya, su zama mana fitina da bala'i. Yau gagarin nan, ka je police station ɗin da ka gani, in ka ga an kama mutane 10, wallahi takwas 'ya'yanmu ne, takwas 'ya'yanmu ne. Duk inda ka je yanzu gurin masu laifi, mutanenmu ne suke aikata laifin. To mu yanzu mu me matsalar mu? Tarbiyya ce aka rasa. Ka je garin nan lokacin da ake karatu na boko an tafi, su wa kake kallon ƙananan yaran da suke yawo akan titi? ‘Ya'yanmu ne. Addininmu ne ya faɗa haka? A'a, da yawa wasu kuma sun kasa fahimtar addini, da haka suna zubo ‘ya'yan ba tarbiyya. Amma ka haihu, ka nemi kuɗi, kai sauransu, kuma idan a rayuwarka a ce ɗanka kaɗai ka ɗauki nauyin karatunsa da abincinsa, gaskiya ba kai nasara ba. Ya kamata bayan 'ya'yanka guda 25 da ka kai su suka yi digiri, suka yi masters, wasu suka yi PhD, suka yi aure, kana kuma da 'ya'ya 100 a waje da ka ɗauki nauyinsu. To waɗanda kake tunƙaho da su 'ya'ya 100n na waje, su za ka dinga ambatawa, don shi ne kuma abin da za ka fito ka faɗa. Amma 'ya'yanka dama wajibinka ne. Mahaukaciya ma tana ɗaukar nauyin 'ya'yanta, balle kai. Da haka ba burgewa kai ba. Shi yasa mutum ya fahimta, a'a, na kai ɗana university, ya yi digiri, ya yi masters, ya yi PhD, ya tafi London, ya tafi kaza, ya ma je moon, can sararin sama ya je moon ya dawo saboda boko. Duk ya yi wannan, ba abin burgewa ka ba ne, haƙƙinka ne. Amma abin da za ka faɗa mana mu ka burge mu, ka gaya mana ka ce ga wasu 'ya'ya da baka da alaƙa da su, su ka ɗauki nauyin suka zama kaza. Ka ce ka yi making lauyoyi guda 20, ka yi making doctor guda kaza, ka yi making kaza guda kaza, kana yi za mu tashi mu miƙe mu yi ta ma kabbara, tunda ba za mu ma tafi ba. Muna jin daɗi, muna kallon ka, muna sha'awar abin, muna ina ma mu ne kai. Amma dan ka tsaya kai wa 'ya'yanka, ni ma na yi, shi ma wancan ya mahaukaciya ma ta yi, ba burge a kai ba, haƙƙinka ne. Allah ya sa mu gane.
Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Tambaya ta a nan ita ce, mutum zai iya yin sallar asuba kafin fitowar alfijir saboda zai yi tafiya?
Ba zai iya yin sallah asuba kafin fito alfijir ba don zai yi tafiya. Wannan ba za ka iya ba, bai halatta ba. Dole sallah asuba ba za ka yi ta ba sai lokacin ta yayi.
A wannan ya ce, a karama kalla, tambaya ta a nan ita ce, zazzaɓi zai iya sa mutum ya karya azuminsa kuma yana amai?
Zazzabi? A to dama can me aka ce? Kada zazzaɓi ka karya azumin mana, ba ka da lafiya kenan. An ce duk wanda ya kasance mara lafiya, au ala safarin, ko kan tafiya, fa iddatu min ayyamin me ukar. Kana zazzaɓi, ai zazzaɓi in kana yi kawai kama karya ya fi aure dan ka sha magani, domin shari'a ta baka wannan damar. Amma bari ba komai zan iya kaiwa, daga nan ne ake samun matsala. Ai ba komai, I will try, we will try me. You are sick. So tun da kai baka ji lafiya, ka ce ka karya. Addini ne ya baka wannan damar, Allah ne ya ce karya. To kuma kake jin tsoron abin da Allah ya ce ka yi? Da ka yadda fa iddatu min ayyamin ukhra, baka da lafiya sai ka je ka nemi magani, sai ka je a maka abin nan. Ma kana zazzaɓi, kana amai, dumo fa kana yin amai, karfinka kuma na me yana raguwa, ruwan jikinka na karewa, kuma kai ta amai ka ce sai ka kai. A'a, baka kyauta ba in ka ce sai ka kai. Idan an ga ka ƙi karyawa ma, Aka tabbatar da cewa in fa an ƙyale ka sai ka kai azumin kuma za ka iya mutuwa ko ka ɗauko musu bala'in da su za su rinka kinkima. Kasa wani zai ce ba abin da ya dame shi, a ƙyale shi, is my life. In ya shiga problem kuma sai idan sai rufe, sai mu rinka ɗaukar ka, ka ɗora mana bala'i mu kuma. Da ka ƙyale mu lokacin da aka iya tafiya da ƙafanka, ka ga da ka taimaka mana. Amma yanzu ka ƙare, sai mu zo muna kinkima ka kuma a yi can da kai, a yi can da kai. Kuka fahimci fa mutumin nan fa in fa bai ci abinci fa za a matsala, sai a buɗe bakinsa a ɗura mar, sai a bashi magani domin ya me ya rayu kada ya mutu. Sai ya bari bayan azumi sai ya rama mai guda. In kuma rashin lafiya ta kai shi kwana 2, guda uku, shikenan sai ya rama guda uku. Ya yi haƙuri, ba dole ba ne ka kawo su a jere ba. Kuma sai ku gaya masa wajen ramawa ya duba lokacin sanyi ya rama, lokacin da ake irin sanyi muku nan, ya zaɓi lokacin ya rama azumin. Lokacin sanyi dama days ɗin ma a shorter, ba su da tsawo, sai ka rama. Ko ka tafi Scotland in Allah ya maka arziki ka rama a can, days ɗin a more shorter. Arziki ne kuma ni'ima ce ta Allah in ya ba, sai ka je can ka rama, duk ya yi azumi ne. Allah mana jagoranci. Ai ba wahala ake so kai ba. Allah ce yuridu Allahu bikumul mai yusra wala yuridu bikumul usra. Allah na buƙatar ku da sauƙi, ba so yake kuntata muku bai. Umarnin ake so, inda yunwar ake so waye kai? Duk in Allah ya ce ba za mu ci abinci ba, waye sai ya ci? A to ba yunwa ake so ba, sai a hana ma abinci wata ɗaya duk na azumi a ce babu abincin. To ba ita ake so ba, kai dai kai wa Allah biyayya. Allah mana jagoranci.
Wannan yana tambaya ya ce, malam, da Allah kai mana bayani akan yadda wasu musulmi daga cikinmu masu keke suke zuwa ranar Lahadi suna jiran a tashi daga coci su ɗauko in coci su mai da su. Mai hukuncin wannan?
Insha Allah tabaraka ta wannan tana buƙatar dogon bayani. In Allah Ubangiji ya kai mu gobe, insha Allah zan yi responding to wannan tambayar insha Allah. Allah Ubangiji mana jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.